الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال وأنا أول المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 4 ga watan 4, shekara ta 2022. Kuma za mu ci gaba da karatu a cikin Suratul Araf, daidai inda Alarama ya karanta mana. Amma kafin nan za mu ƙaddamar da sunayen 'yan kwamiti na marayu domin karɓar gudunmuwa ta marayu da za a ci gaba da yi a wannan masallaci. Akwai shugaban kwamitin, shine Alhaji Abdullahi A. Digi, Matawallen Digi, Matawallen Sunna, Matawallen Izala. Daga nan akwai Awwalu Rabi'u. Daga nan akwai treasurer na wannan kwamiti, Injiniya Usman Usman. Daga nan akwai Suleiman Halilu, PRO, ya dan fita kaɗan. Akwai Sani Sa'idu. Sannan muna addu'a Allah ya ba su iko riƙe wannan amana da al'umma ta taru ta dora musu. Mu da ku da za mu taimaka kuma, Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama.
Duk mai son yayi maƙwabtaka da Annabi a aljanna, kana son ga gidanka ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Annabi ya fito kai zaka fara yin jinjina. To hanyar da ake samun wannan a cikin sauƙi shine taimakon maraya. Ba wata hanya da zaka samu maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna cikin sauƙi kaman ka tallafawa maraya. Wani zai ce to ai muna da yawa masu tallafawa marayan, ya za mu yi maƙwabtaka da shi? Wato gidan Annabi a aljanna girma ne da shi. Saboda girman gidan gaba ɗaya mu kowa za a samu inda za a ɗan jingina nasa ba tare da katangar gidan ta ƙare ba. Saboda haka kai dai taimaki maraya ka ga ya Allah zai maka a lahira. Annabi ne ya ba da tabbas, ya ce da shi da mai kula da maraya, Annabi ya ce kamar wayannan yatsun guda biyu. Annabi ya ishara da yatsa manuniya da yatsa ta tsakiya, ya buɗe tsakaninsu. Manzon Allah ya ce haka muke tare da mai taimakon maraya a aljanna. Wannan ne dalilin da yasa harkar marayu muke ɗaukanta da muhimmanci, saboda mun san falalar da ke ciki. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Shugaban ƙungiya na ƙasa kamin ya wuce jiya ya yi alƙawarin cewa shi zai fara buɗe wannan gidauniya ta marayu, inda ya ce ya buɗe wannan gidauniya da gudunmuwa ta naira miliyan 1. Kuma yanzu shugaban kwamitin marayu yake ce min ya ga alert a akawun na kwamitin marayu, wannan kuɗi ya shiga ciki. Kuma akawun na marayu ba akawun ɗin aikace-aikacen ƙungiya ba ne, dedicated account ne saboda harkar marayu kawai. Ga account ɗin masu son sawa a cikin account, amma ko an sa account idan suka ga alert za a ɗauko za a kawo mana, za mu yi bayanin waɗanda suka taimaka domin mu yi musu addu'a. Allah ta'ala ya sa mu dace. Suna account ɗin JIBWIS Orphans Account. Suna account ɗin shine JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation Abuja. JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation Abuja. Suna account ɗin kenan. A ina account ɗin yake? Account ɗin yana bankin Musulunci, bankin Jaiz. Banki na me? Na Jaiz. Sannan account number 000, 0 guda uku kenan, abin da Bature ke cewa 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Wannan account a yada shi a cikin al'umma, duk wanda zai ba da gudunmuwa zai ba da gudunmuwa ta wannan account ne. Wanda kuma ya kawo kai tsaye a masallaci, kuma Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Akwai wata baiwar Allah ana ce mata Hajiya Aishatu Sa'ad. Tunda muka fara tafsiri a Kaduna aiko da gudunmuwa, kuma akwai turame na shaddodi shi ma turmi 30 a cikin wani buhu ɗin, sannan da alƙur'anai ta kawo domin a danka a hannun kwamitin marayu. Yanzu haka magana da nake da ko kayayyakin suna nan office ɗan kwamitin marayu Matawallen Dige. Kuma take cewa don Allah samun akawun na marayu na Abuja a tura mata, tana buƙatar ta sake sa sadakar ta har yanzu a ciki. To mata ma kenan suna fafatawa. An gane wannan? To mu maza mu ya kamata mu ɗan yi hoɓɓasa. Allah ta'ala ya sa mu.
موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Waɗanda suke biye da mu mun ji gwagwarmaya da aka yi tsakanin masihirtan Fir'auna da Annabi Musa, inda aka kara tsakanin mu'ujiza da sihiri, tsakanin boka da malam inji Bahaushe. Boka ya sha ƙasa, aka murƙushe sihiri. In Allah ya da Ramadan ɗin nan kamin mu gama tafsiri sai mun tona wa bokaye asiri.
Akwai tocin da alarama ya zo da ita mai cin batir 8. Sai mun dan haska ta a cikin garin Abuja. Domin duk boka yanzu suna nan sun gudo a nan Abuja. Wasu suna nan Hilton, wasu na Sheraton, wasu na manya-manyan hotel ɗin na Abuja, shirga-shirgan bokaye suna nan kwance a ciki. Daga nan ake buga waya, mata suna zuwa suna layi suna ganin su. Kuma wallahi da dama daga cikin su da suke yi da matan mutane. Na gaya muku wacce ta kira ni a waya daga nan cikin garin Abuja. Ta ce Allah gafarta mala, akwai wani boka, ta faɗa min hotel ɗin da ya sauka. Ta ce ƙawayenta sun je duka a musu aiki kuma aikin ya ci kamar yankan wuƙa. Ɗayar da ta je aka mata aiki a wannan satin mijin ya siya mata mota wanda shekara 2 tana fama da shi yaƙi. Ɗayar ta ce mijin ya siya mata gida. Ɗayar ta ce mijin ya bata jari kuma ya bata dama ta rinka zuwa Dubai tana saro kaya. Akwai wacce in ya karɓo albashin yanzu ita yake kawowa ya ce ta sallame shi. Wannan akwai muguwa. Yayi wata yana wahala wa in ya karɓo sai ya kawo mata. Ita za ta tsakuri abin da za ta bashi, ta ce to kai manajan kanka a ƙarshen wata. Sai take ce mun ita tana so ta je amma abu ɗaya ne ya hana ta ta je, shi yasa take fatawa. Duk wacce ta je bokan sai ya sa ta tube tsirara haihuwar uwarta, ta kwanta ya ɗau tawada da alƙalami ya mata rubutu a matantakarta kamin a yi aikin. Kai ko ba sai an faɗa maka menene aikin ba. Ta ce to ita wannan abun ne take jin ba za ta iya ba, tana kyama, amma ta ce bari ta tambaya. Na ce wannan abun da kike kyama har da munin sannan dan ko mummuna ne, to amma har munin sannan bai kai 1% na bala'in zuwa wajen bokan ba. Shi zuwa wajen bokan kawai bala'in da ke ciki ya ma ninninka wannan ɗin. Dan daga ran da kika je wajen boka sai ki kwana 40 kina sallah Allah bai kalle ki ba, balle a karɓi sallar ki. Kwana 40. Idan kika yi da abin da bokan ya gaya miki, to kin kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya aka saukarwa manzon Allah? Alqur'ani mai girma. Kin kafircewa Alqur'ani mai girma. Allah ka gafarta mana. To yanzu Fir'auna ya shirya zai yi wa Annabi Musa da Banu Isra'ila yankan kajin biki. Ƙarshe aka tsallakar da su ruwa, aka halakar da wa? Aka halakar da Fir'auna da jama'arsa. To yanzu Annabi Musa ya ci gaba da tafiya tare da jama'arsa. Wannan doguwar tafiya da har suka shiga ɗimuwa, wacce Alƙur'ani mai girma ya ba da labarinta. Wasu malamai suna ganin a cikin wannan ɗimuwa da Annabi Musa da Annabi Harun duk a cikinta Allah ya karɓi rayuwarsu. To yanzu Ubangiji yana so zai ba Annabi Musa littafin Attaura wanda za su yi amfani da shi su fara bautawa Allah. A da duk abin da ke faruwa ba a riga an saukar da Attaurar ba. Yanzu kuma Allah yana so ya ba bani Isra'ila shari'a wacce za su bautawa Allah madaukin sarki da ita. Saboda haka sai Allah madaukin sarki ya faɗa wa Annabi Musa ya keɓance kansa ya yi ta ibada na tsawon kwana 30 domin ya shirya kansa zuwa miƙati inda zai je ya yi magana da Allah, Allah ya bashi Attaura. Annabi Musa ya bar bani Isra'ila ya ce musu to zai je miƙati, amma Ubangiji ya umarce shi da ya yi ta ibada, ya ta ibada na kwana 30. Saboda haka zai yi kwana 30 kamin ya dawo. Annabi Musa ya keɓance kansa ya ta ibada. Wace irin ibada yayi? Allah shi ya sanar da shi irin ibada da zai yi. Wasu malamai suka ce a tsawon kwana 30 ɗin da babu ran da Annabi Musa bai yi azumi ba.
To kwana 30 ya cika, sai Allah madaukin sarki ya ƙara masa kwana 10. Yanzu ya zama kwana nawa? Ya zama kwana 40. Me yasa aka ƙara masa kwana 10? Qur'ani bai yi magana akai ba. Wasu malamai suka ce abin da ya faru, bayan yayi kwana 30 yana yin azumi ɗin nan, to yanzu zai je ya gana da Ubangiji, sai ya ashwaki, domin ya ji bakinsa yana wari-wari irin warin bakin mai azumi. Ashwakin nan da yayi, sai mala'iku suka ce, ya Ubangiji, da muna jin bakinsa yana ƙanshi, saboda wannan warin bakin na mai azumi a wajen Allah ya fi turaren almiski ƙanshi. Yanzu kuma ya yi ashwaki, mun daina jin wannan ƙanshin da ke tashi daga bakinsa. Sai aka ce to ya ƙara kwana 10 da zai ƙara azumi na kwana 10, sai wannan warin bakin ya sake dawowa tukunne ya je gana da Ubangiji. Ashe azumi yana da girma, ashe azumi ibada ce babba a wajen Allah madaukakin sarki. Wasu malamai suka ce a kwana 40 din, a dunkule kwana 40 din aka bashi, kamar yadda Allah ya ambata a cikin suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya ce,
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah ya ce wa izwa adna Musa 40 lailatan. Nan ba a raba an ce kwana 30 sannan aka ƙara kwana 10 ba. Sai aka ce kwana nawa? Aka ce kwana 40. Suka ce to me yasa nan aka fara faɗin 30 din sannan aka faɗi 10? Sai malamai suka ce a wannan ba an yi shi ne domin a raba 30 din da 10 ba. Kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa fa iza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة.
Mutumin da ya je aikin haji, sai aikin haji da ake cewa tamattu'i, ya hada aikin haji da mai da umra, kuma da ya gama umrar ya sa kayan gida ya ci gaba da abubuwansa na rayuwa na nishadi kamin da zai ɗauki azumi. To sai Allah madaukin sarki ce zai ba da hadaya. To amma idan bai da hadayar da zai ba da fa, sai Allah ya ce zai yi azumi. Azumin da za a yi azumin kwana 10 ne, haka Allah ya ce a yi. Amma azumin kwana 10 nan sai Allah ya ce fa salasatu ayyami fil hajji, yayi kwana 3, azumin kwana 3 a lokacin da yake aikin hajjin. Wa sab'atun idza raja'tum, sannan sauran kwana 7 kuma ya bari sai ya dawo gida sai ya yi su. Idan an hada wancan kwana 3 da wannan kwana 7 ya zama kwana nawa? Allah ya ce tilka asharatun kamila. Suka ce kamar irin wannan siga ce Qur'ani ya amfani da ita nan. To amma malamai da suka tafi akan cewa an ba shi kwana 30 aka ƙara masa kwana 10, suka ce wannan shi ya kawo confusion a cikin Bani Isra'il, har Musa Samiri ya samu damar halakar da su. Annabi Musa ya ce zan je in gana da Ubangiji, zan dawo bayan kwana 30. Kwana 30 na cika, Bani Isra'ila duk aka shirya ana jiran dawowarwa Annabi Musa. Annabi Musa bai dawo ba. Aka ce to wataƙila wani abu ya riƙe shi a hanya, gobe zai dawo. 31 bai dawo ba, 32, 33, 34, 35. Kai abin yayi duli. Wannan ya ba Musa Samiri dama ya karkato ya ce to ai Annabi Musa ma ɗimuwa yayi, ya bar Allah nasa a nan ya tafi neman Allah. Saboda haka in ba sa aka yi ba Allah kaɗai saran da zai dawo. Sai ya kawo gunki ya yi introduce musu bautar gunki a daidai wannan lokaci. Aka samu wasu masu gajeren tunani suka karɓa suka ci gaba da bauta gunki a wannan lokaci. Saboda wannan gap na tsakanin kwana 30 da kwana nawa? Da kwana 10 da aka ƙara. Wasu malamai suka ce a kwana 40 din ne su bani Isra'ila ne suka samu kuskure wajen kirge, domin cewa aka yi salasi ne lailatan, darare guda 10. To da suka tashi kirgawa sai suka ƙirga dararen daban, yini yini daban.
Kenan tun kwana 20 sai suka ga sun samu 40, saboda sun ƙirga dare 20, yini kuma nawa? 20. To wannan ne yasa suka fara expecting Annabi Musa tun a wannan lokacin. Wannan ya ba Musa Samiri dama har ya je ya halakar da su. To amma wannan duka maganganu ne na malamai. Abin da yake da muhimmanci shine Annabi Musa zai je gana da Ubangiji. Da zai gana da Ubangiji kuma an bashi umarnin yayi ibada ta kwana 40 kamin ya gana da wa? Kamin ya gana da Allah madaukakin sarki. An gane wannan? Wannan ne yasa magabata idan lokacin azumin Ramadan ya kusa, lokaci ne na ibada ba ji ba gani, to za su fara yi wa kansu training kamin Ramadan din ya shigo. Sai su dukufa karatun Alkur'ani mai girma, istighfari, hailala, hauqala, hasbala, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan azumi. Manzon Allah babu wani wata da annabi ke yawaita azumi a ciki kamar watan Sha'aban. Saboda daga watan Sha'aban sai wani wata, sai watan Ramadan. Saboda ya ƙara yi wa kansa training ɗin azumi kamin me? Kamin Ramadan ya ainihin shigo. To kenan idan za a yi wata ibada mai muhimmanci, akan mata shirye-shirye na wasu ibadu domin a ƙara dagewa a cikin ibadar idan ibadar ta zo. To Annabi Musa yanzu ya gama shiryawa zai ban kwana da bani Isra'ila. Allah ya ce wa qala Musa li akhihi, sai Annabi Musa ya faɗa wa ɗan uwansa. Wane ne ɗan uwan nasa? Shine Harun. Harun ɗan uwan Annabi Musa ne. Malamai sun ce tsakaninsa da Annabi Musa shekara ɗaya. Me yasa ya zama shekara ɗaya? Fir'auna yayi doka cewa bani Isra'ila duk ƴaƴan da suka haifa, idan mata ne a ba su, in sun girma a kawo fada, idan maza ne kuma a yanka su suna jarirai. Allah kaɗai ya san adadin jariran da Fir'auna ya yanka. To ƙarshe ƙabilar Fir'auna suka ga ana ta kashe jariran bani Isra'ila wanda suke aikin wahala, sauran kuma na tsufa. Sai suka ga cewa to nan gaba in suka ƙare wahalar za su sake dawowa kansu. Sai suka je suka ce fa a ɗauki mataki a ɗan rinƙa rage waɗanda nan gaba za su rinƙa yin aikin wahala, kar aikin wahalar ya dawo kanmu. To sai aka canja dokar, aka yi amending nata. Sai aka ce to an yanka jarirai shekara ɗaya, to shekara ta gaba kar a yanka, duk jaririn da aka haifo a wannan shekarar ya sha, shekara ta gaba kuma sai a ƙara mai, sai a ƙara yankawa. To shi Harun an haife shi a shekarar da ake hutu ba a yanka jarirai, wannan yasa shi ya tsallake rijiya ta baya baya ba a yanka shi ba. Shi kuma Annabi Musa sai Allah ya ce a bari sai shekarar da ake yanka jariran sannan za a haiho shi, dan a gwada wa Fir'auna zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shahu ana shirwa sai yayi a wannan lokaci. Annabi Musa shi ya roki Allah a maida Annabi Haruna ya zama annabi, kuma Allah ya mai, Allah madaukin sarki ya ansa masa.
قال رب اشرح لي صدري.
Shine alarama.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري.
Kun ga cikin addu'o'in Annabi Musa sai ya ce waj'alli waziran min ahli. Ya Allah ka samu waziri daga cikin iyalaina. Sai ya ce Haruna ake, ya Allah dan uwana Haruna shi na zaba. Kun ga addini kenan, ba hasada ba kyashi. Da gwamna aka bashi ba zai ce a baka ne sadibiti ba. Ko zai ce a baka ne sadibiti? Ba zai yadda ba. Amma da yake annabtaka aka bashi, sai ce waj'alli waziran min ahli Haruna akhi. Yace ushdud bihi azri, ya Allah kayi amfani da shi ka ƙarfafa gadan bayana yadda zai yi supporting dina wajen isar da saƙon Allah. Sai ce Allah wa ashriku fi amri, ba so nake ka bashi a matsayin waziri malami kawai ba, kayi musharaka da shi cikin lamarina, yadda ka mai da ni annabi shi ma ya Allah ka mai da shi annabi. Shi yasa Aisha ta ce a duk yan uwa da aka taba yi a duniya ba a samu mai zumuncin Annabi Musa ba. Annabi Musa ne saboda tsabar zumunta ya roki Allah ya mai da dan uwansa na jini annabi, Allah ya karɓa kuma ya mai da dan uwan annabi. Ya muka gane annabi ne?
Shi ne a cikin suratu wa aki Haruna huwa afsahu minni lisanan.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Yace ya Allah, dan uwana Haruna ya fi ni fasaha a wajen magana. Cikin suratul Qasas, dan uwana Haruna ya fi ni me fasaha a wajen magana. Fa arsilhu ma'i, shi ma ka tura shi a matsayin manzo tare da ni. A wani wurin sai Allah ya ce fati ya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Allah ya ce da Annabi Musa da Haruna, ku je ku sami Fir'auna, in kuka same shi faqula, ku ce inna, mu biyun nan, rasulu, a matsayin manzo guda ɗaya muke, mun rabbil alamin, daga wajen ubangijin talikai. Kenan wannan ya nuna cewa Annabi Haruna shi ma menene? Shi ma annabin Allah ne. To yanzu Annabi Musa zai tafi miƙati, sai yake magana da Annabi Harun. Shi ne Allah ya ce wa qala Musa li akihi Harun. Sai Annabi Musa ya faɗa wa ɗan uwansa Harun. Mai Annabi Musa ya gaya wa ɗan uwansa Harun? Sai ce ukhlifni fi qaumi, na naɗa ka ka zama khalifa na a cikin mutane na. Yanzu kai ne in charge, na naɗa ka acting, kai ne zaka ci gaba da lura da sha'aninsu, kai ne khalifa a madadina kamin na dawo. To amma wa aslih, wasiyar da nake maka shine da na barka ka zama khalifa akan wannan al'ummar, to kai gyara, ka daidaita. Duk inda aka samu matsala ka gyara ta. Tsakanin wani da wani an samu matsala ka gyara. Duk abin da maslaha ne ka tabbatar da ka aiwatar da shi. Shine wa aslih wala tattabi sabilal mufsidin. Kar ka yadda ka bi hanyar masu ɓanna. Wannan wasiya ce da Annabi Musa yake yi wa Haruna. Wannan shine abin da ake cewa delegation of power. Ashe addinin musulunci ya zo da shi. Irin wannan a naɗa ka a ce kai ne mai kula. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in zai yi tafiya yakan bar wani sahabi ya zama kalifansa a ina? Akan al'ummar musulmi a Madina. Idan za a je yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin tawagar da za a je yaƙin, manzon Allah yakan naɗa khalifa. Ya naɗa irin waɗannan kalifofin da dama. Ya taɓa cewa Sayyidina Ali radiyallahu an, matsayinka a wajena kaman Annabi Haruna ne a wajen Annabi Musa. Kenan Annabi Musa ya taɓa sa Annabi Harun ya zama khalifa akan mutane da zai je miƙati ya gana da Ubangiji. Nan ne yan Shi'a sai suka yi kuskure, sai suka ce to ai wannan hadisin abin da yake nunawa shine Sayyidina Aliyu shi ya kamata ya zama khalifa bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda ba su gane ba, manzo Allah ya tafiya ya nada wanda zai yi khalifanci. Har Abdullahi ibn Ummi Maktum manzo Allah ya taba nada shi. Shi irin wannan khalifan da ake nadawa, da ake cewa acting a madadin shi shugaba, shi shugaban idan aka cire shi, to shi ma wannan khalifan nashi matsayinsa ya faɗi, daga ranar ba khalifa ba ne shi. Idan shugaban ya mutu, to shi ma wannan yanzu ba menene ba, ba khalifa ba ne. An gane wannan? Ah, mu ɗauka gwamna zai yi tafiya, sai ya ɗauko speaker na house ya ce to na naɗa ka in charge, ko SSG, sakataren gwamnati, ya ce kai ne khalifa, ka lura da jiha. Yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Kamin na dawo, kamin gwamna ya dawo, sai gwamna ya mutu a can. Wannan SSG shi kenan ya zama gwamna? Ina zai koma matsayinsa na SSG? Sai a zo a duba doka a process, wane ne doka ta ce shi ne in gwamna baya nan, in gwamna ya mutu shi zai karɓe shi, shi za a baiwa.
Ba sai ba ku gane da karatun yake. Kan gwamna ya dawo sai aka yi juyin mulki. To yaya khalifa yana na har yanzu khalifa? A yanzu ba khalifa ba ne. Sai a jira kuma a ji sabuwar gwamnati wace doka za ta zo da shi. Ina fata fahimci wannan. So shi irin wannan khalifa din, idan wanda ya naɗa shi ya mutu ko aka sauke shi, to khalifancinsa ya yi me? Ya faɗi a wannan lokaci. To sai ya ce masa amma ka kyautata kuma kada ka bi hanyar masu ɓanna. Allah ka gafarta mana. To me ya faru a wannan lokaci Allah rama?
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah madaukin sarki ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, yayin da Annabi Musa ya zo miƙatin Ubangiji, Annabi Musa ya zo inda Allah ya umarce shi zai yi magana da Allah madaukakin sarki. Annabi Musa ya yi magana da Allah, ya ji maganar Allah. Shi Allah ya ba wannan ɗaukakar. Ya yi magana da Allah ba tare da wani mala'ika a tsakani ba, babu tafinta. Yaya Allah ya yi magana da shi, Allah shi ya sani. Amma dai Allah ya gaya mana, mu kuma mun yi me? Mun yadda. Wasu malamai sun ce Ubangiji ya kusanto da shi ne, kusantarwar da Ubangiji yake so ya yi domin ya ji yadda shi maganarsa.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Na'am.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
To je ka cikin suratu Maryam, wazkur fil kitabi Musa.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Ubangiji da zai magana da shi ya zo da Annabi Musa wato a gefen daman wannan dutse na Ɗuri Sina, inda ana Allah ya magana da Annabi Musa. Sai Allah ya ce wa qarrabnahu, mun kusantar da shi Ubangiji najiya domin ganawa da shi. To a nan ne Allah ya magana da Annabi Musa, kuma Annabi Musa ya ji maganar Ubangiji. To yanzu ga Annabi Musa yana jin maganar Ubangiji, amma yana ganin Ubangijin? Baya ganin shi. Amma me yake ji? Yana jin muryar Allah. Wani abu sai ka kai. To yanzu Annabi Musa farin ciki ya cika masa zuciya. Allah ya bashi wata ɗaukaka da bai ba kowa a duniya ba a wannan lokaci. Gashi yana magana da Allah. Daɗin magana da Allah da murnar magana da Allah ta ratsa Annabi Musa. Sai ga ya kamata ya nemi wata alfarma. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce rabbi ya Ubangiji, arini, ka nuna min mana anzur ilayka yadda zan ganka kuru-kuru da idanuna ya Allah. Ya Allah, yadda nake jin muryarka, to ya Allah ka bani izini ka nuna min kanka na ganka mana ya Allah. Ƙala, sai Allah ya ce da Annabi Musa lan tarani. A nan duniya kan har abada ba za ka gani ba. Ba za ka yi ba? Ba za ka gani ba. Ku ji Annabi Musa Allah ya ce masa ba zai gani ba. Kawai sai wani malami ya sha sha ya zo ya ce yana ganin Allah. Wani Najeriya kawai ci dumame ya sha koko. Kawai ya riƙe dogon carbi kamar hanji a ya ce eh a shi Ubangiji mu zababbu to muka yi ido huɗu. Ido huɗu da wani Allah ƙarya kake.
Ido huɗu kan sai dai kai da matarka, amma ba da Allah ba. Akwai wani fa malami da ɗalibansa suka zo da safe wajen shi. Yana fitowa gansu ya ce Allah sarki baku da rabo, baku da rabo. Lafiya malam? Ya nuna musu kwanan ɗumamensa da ya ce rage. Sai kun ga wannan abincin da na rage, ya ce tare da sayyidina ya Rasulullahi muka ci abinci. Ko tare da annabi suka ci abinci. Allah ƙara wa Shehu karama. Tare da manzo Allah ya ce ƙwarai, ai nan gidan wurin zuwansa ne. Allah ya ƙara wa Shehu karama. Ya ce yanzu ba ina fitowa sai gashi. Har na ɗauko abincin zan je in same shi, ya ce a'a, in dakata inda nake, shi zai zo da kansa. Yanzu kun ga ya wuce annabin ma kenan. Da ta kuci sauran da ya saura ko kwaye albarka. Aka rinka kokowa da kwano. Ranar kwanon nan ya ci baka wahala. Kai Allah ka raba mu da jahilci. Wannan ba su san Allah ba. Ba su san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kimarsa ba. Annabi ne zai zo ci maka dumame a gidanka? Allah ya ce wa Annabi Musa lan tarani. Ba zai yi ka ganni ba. Idan wannan ta dan adam ba ta iya ganin Allah. Shine ma'anar la tudrikuhul absaru.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah ya ce gannai ba su iya riskar Ubangiji. Shi Ubangijin shi ke iya riskar gannai, ba ganin ne zai riske shi ba. Idon ɗan adam wannan bai iya ganin Allah. Amma sai Allah ya yi wa Annabi Musa wata magana. Ya ce to walakin zur ila jabali. Abinda zaka yanzu kalli wannan dutsen, in ji Allah madaukin sarki. Allah zai dan bayyana da haskensa akan dutsen. Hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi Ubangiji hijabuhu nurun. Hijabin da ya kare tsakanin, ya kare, ya kange, baka iya ganin Ubangiji, ban iya ganin shi, haske ne. Menene? Haske ne. A wata ruwayar ma aka ce wuta ce, amma duk ma'anar da shi ne haske. Saboda wuta tana ba da me? Tana ba da haske. Hasken Ubangiji zai bayyana akan dutse. Fa in istaqarra makanahu, idan dutsen ya ci gaba da zama inda yake dutsen, Allah ya ce to fa sawfa tarani, to da sannu za ka gani. Yanzu Annabi Musa ya juya ya kura wa dutse ido. Malamai suka ce hasken Ubangiji da ya sauka akan dutsen, suka ce kadur anmura, bai wuce gaba dan yatsa mutum ba. Amma hasken yana bayyana, ku kalli taurin dutse da ƙarfin dutse. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, yayin da ubangijin sai ya tajalli a wannan dutse, ja'alahu dakka, dutsen sai da ya ruguje, ya nike, ya tarwatse, ya watse a wannan lokaci. Wa karra Musa sa'iqa. Annabi Musa, to dutse ya wargaje balle dan adam. Annabi Musa da a gefen dutsen yake ba kan dutsen ba, ya faɗi ya suma a wannan lokaci. Annabi Musa sai da ɗau lokaci yana some. Can Annabi Musa Allah ya farfado da shi. Falamma afaqa, yayin da Annabi Musa ya farfado, qala sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Daga farfadowarsa da tasbihi ya fara. Falamma yayin da Annabi Musa ya farfado, qala sai ya ce subhanak, gare ka ya Allah, da na nemi alfarman inganka ma tubutu ilaika, na tuba zuwa gare ka ya Allah. Annabi Musa yana tuba zuwa ga Allah saboda neman alfarman ganin Ubangiji da ya ce zai. Yace wa ana awwalul mu'minina, ni ne farkon mu'mine masu imani ya Allah. Ya Allah, ba iya ganin ka a nan duniya, ni ne farkon mai imani da wannan ya Allah madaukin sarki. To wai sannan wani yanzu zai ce maka yana ganin Allah. Maganar da nake da ku yanzu, akwai wanda zai fito a ce masa rabbul izzati, ya ce na'am, wai shi ba Allah ne.
Akwai wanda saboda girma da ƙasaita shi bai yi wa Allah tasbihi sai dai wa kanshi. Maimakon ya ce subhanallahi, a sai dai ce subhani subhani ma a azama sha'ani. Wai tsarki ya tabbata gare shi, tsarki ya tabbata a gare shi. Kai, ku yi mamakin girman sha'ani na. Wani sha'ani kake da shi in banda ka zama mahaukaci? Ga Annabi Musa ya ce yana so ya ga Allah, hasken da ya bayyana akan dutse, dutsen ya nike gaba ɗayan shi. Yana farfadowa abin da ya ce subhanaka tubutu ilayka wa ana awwalul mu'minin. A lokacin Allah sai wa Annabi Musa wata magana. Me Allah ya ce wa Annabi Musa alarama?
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, inni tsafaituka, lalle ni na zaɓe ka alan nasi akan mutanen duniya gaba ɗaya. A zamanin Annabi Musa duk duniya ba mai darajar Annabi Musa. Annabi Musa ya fi kowa daraja da ɗaukaka a duk waɗanda ke raye a duniya a wannan lokaci. Shine inni tsafaituka alan nasi. Ta wace hanya Allah ya ce bi risalati, ta hanyar manzanci ne da na baka. Yanzu akwai daraja kamar Allah ya appointed ɗinka ka zama annabi manzo, ka je ka isar da sako a madadin Allah. Wa bi kalami, sannan na zaɓe ka, kai kaɗai na zaɓa kake iya magana da ni mushafahatan. Babbar daraja ce wannan. Ko da shugaban ƙasa kai magana ba sai kai ta daga allon ka faɗa ba? Ya ce da na ɗauka abin ba zai yiwu ba, ashe dai in Allah ya kaddara komi sai kaga ya yiwu. To balle wanda ya gana da Ubangiji. Allah ya ce fa kuzma ataituka, ka riƙe wannan darajar da na baka, da ɗaukakar da na baka, da girman da na baka, wa kun mina shakirin, da ka zama cikin masu godiya. Ma'ana ba wanda ya ɗora maka neman sai ka gani a nan duniya. Wa kun mina shakirin. Annabi Musa Allah ya bashi daraja da yawa. Ba wannan ne kaɗai darajojin Annabi Musa da Allah ya bashi ba. Yanzu muka faɗa shine wanda ya addu'a a mai da yayansa annabi, kuma Allah ya karɓa yayan aka yi appointed ɗin shi ya zama annabi. Akwai wanda ya samu wannan darajar? Ba wanda ya samu wannan darajar. Shine yake magana da Ubangiji. To ba wannan ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana maganar busa da za a yi ta ranar tashin alkiyama, nafkatu sayk, busar da kowa zai some kowa. Manzo Allah ya ce shi zai fara farfadowa, wanda Allah zai fara tadawa shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce to amma ina farfadowa sai na ga wani abu da ya ban mamaki. Kun san me manzo Allah ya gani da ya fara farfadowa? Duk duniya shi ya fara farfadowa. Yace amma ina farfadowa sai na ga Annabi Musa riƙe da tirke ɗaya daga cikin tirakun al'arshin Ubangiji. Ya Rasulullah, kai ka fara farfadowa duk duniya, amma kana farfadowa ga Annabi Musa shi already a tsaye riƙe da turke. Ya aka yi haka? Manzo Allah ya ce wallahi ban sani ba. Ya riga ne farfadowa ne, shi yasa da na tashi da gan shi riƙe. Ya riga ne farfadowa ne, yasa da na tashi da gan shi a riƙe da turke daga tirakun al'arshi, ko kuma yana cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya tsallakar da su, su sumar ba su suma ba. Waccan suma da yadda Allah ya ce wa karra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi yana sumamme, ko Allah ya masa amfani da wannan sumar da yayi, shi da aka zo za a yi wannan sumar Allah ya ce kai na ɗauke maka tun da ka suma a gindin dutse, ba sai ka suma yanzu ba, har muka suma kuma farko shi da mai nan da al'arshi. Ko kuma a shi din ba ya suma, Amma dai ya riga da farfadowa ne, shi yasa da farfado na gan shi a riƙe da turke daga turakun al'arshi. Manzo Allah ya ce to ba san wanne ne shi wannan guda biyu ba. To amma kowanne ne ma a ciki daraja ce ko ba daraja ba ce? Girma da ɗaukaka ne. Daraja ce. Wannan yana daga cikin darajoji Annabi Musa alaihi salam. To sai Allah ya ce masa fa kuz ma atituka wa kun min shakir. Da wannan ne malamai suka ce duk sanda Allah ya maka ni'ima, to abin da ake so Allah yake so ya gani shine ka gode wa mai ni'ima. Me ake gode wa ni'ima? Ya ake gode wa Allah ya ni'ima? In sabuwar mota Allah ya baka, ni'ima ce. Ko ka sai sabuwar handset, mece ce? Ni'ima ce. To abin farko da ake so ka yi shine at-tahaddus, al-i'tirafu bi ni'matillah. Ka ce ya Allah na gode maka ya Allah. Ya Allah kai ka bani hali na mallaki wannan mota, ko na mallaki wannan gida, ko na mallaki kaza. Ya Allah kai ne kai mu. Falalar ka ɗauke ta ka cokan, ka miƙa ta zuwa gawa, ka miƙa ta zuwa ga Allah. An gane wannan? Ɗaya kenan. Abu na biyu, sai kai wa Allah godiya. Bayan ka ce wa Allah ya Allah na yadda kai kai mun, to sannan sai ka sake cewa ya Allah kuma na gode. Abubuwa ne guda biyu a nan. Al-i'tirafu bi ni'matillah, wannan shine da farko. Na biyu kuma shine me? Ashkuru alaiha. Bayan wannan sai na uku. Wannan abin da Allah ya baka a matsayin ni'ima, ka sarrafa shi a wajen biyayya ga Allah. Idan mota ce ka samu kafar zuwa masallaci, zuwa wajen wa'azi, zuwa tafsiri, zuwa sada zumunta, zuwa neman abinci na halal, ka yi amfani da motar abin da ya dace. In waya ce ka saya, ka samu wayar sauraron karatun Alƙur'ani mai girma, ka cika ta da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka buga ka yi fatawa, ka buga ka sada zumunta, ka buga ka yi kasuwanci na halal, ka sarrafa ni'imar a cikin bauta ga Allah madaukakin sarki. Daga nan sai na huɗu, kar ka yadda ka yi amfani da ni'imar wajen saba wa Allah. Kar ka yadda. Ka yi sabuwar mota ka ɗauki karuwa, ka yi amfani da ni'imar da Allah ya maka wajen mai saba wa Allah, to baka zama cikin mina shakiri da ba. Waya Allah ya baka, sai zo baka amfani da ita wajen aikin addini, sai wajen sabon Allah, to akan wannan wayar baka zama mina shakiri da ba. Duk ni'imar da Allah madaukin sarki ya baka, to abin da ake buƙata ka zama cikin masu godiya. Shi yasa ya ce masa fa kuzma ataituka wa kum mina shakirina. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة.
Wa katabna.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Ku ji jawabi da Allah madaukin sarki yake wa Annabi Musa a daidai wannan lokaci. Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi. Mun rubuta wa Annabi Musa a cikin wayannan alluna na at-taura min kulli shay'in, dukkan abin da bani Isra'ila suke buƙata na lamarin addini su da lamarin duniyar su. Wannan shine bambanci tsakanin saukar da Qur'ani da saukar da at-taura. Shi Qur'ani ba rana da aka saukar da shi ba. An saukar da shi da kadan da kadan. A shekara nawa? Shekara 23 ana saukarwa. Amma ita at-taura rana da ya gashi Annabi Musa ya je ya karbo. Da ya je ya karbo allunan at-tauran, ita ba takarda ba, ba kuma wahayi aka yi wani ya rubuta ba, a rubuce aka sauko da ita. Abe? A rubuce a cikin alluna. Haka aka ɗauki allunan gaba ɗaya aka danka wa Annabi Musa. Allah ya ce wa katabna lahu, mun rubuta wa Annabi Musa fil alwahi, cikin wayannan allunan, min kulli shay'in, da dukkan abin da suke buƙata.
Allah ya ce mau'izatan, wanda zai zama abun wa'azi a gare su, wa tafsilan, da bayanin shari'a dalla dalla, filla filla, duka mun yi a cikin wannan. Shine wa tafsilan li kulli shay. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa fa khudha bi quwwa. Shari'a da dokoki da ke cikin attauran nan ka riƙe su da gaske, inji Allah. Wa amur qaumaka, kuma ka umarci mutanenka, ya akuzu bi ahsaniha, su riko da mafi kyan abin da ke ciki. Kenan attaura lokaci ne aka saukar da ita, Qur'ani kuma an saukar da shi me kadan kadan. Sannan sai aka ce wa Annabi Musa ya riƙe da gaske. Wannan ya nuna addini ana so ka riƙe shi ne da gaske. Mu yanzu ka riƙe addini da gaske sai a ce maka mai tsatsauran ra'ayin addini. Yanzu duniya kai tsatsauran ra'ayin addini laifi ne, amma kai tsatsauran ra'ayin siyasa ba laifi ba ne, kai tsatsauran ra'ayin ƙabilanci ba laifi ba ne, kai tsatsauran ra'ayin ƙungiyar ƙwadago ba laifi ba ne, kai tsatsauran ra'ayi kai ɗan aso ne mai kishin ƙungiyar aso, akan aso komai za ka iya yi, ba laifi ba ne. Mai tsatsauran ra'ayin kowace shekantaka hanyar da ke tsatsauran ra'ayi a kanta, amma abin da ba da ke tsatsauran ra'ayi a kansa ba shine me? Shine addini. Kar ku ɗauka wuce gona da iri shine tsatsauran ra'ayi akan addini. A ka tsaya inda Allah ya ce ka tsaya shine tsatsauran ra'ayi akan addini. Inda Allah ya ce ka tsaya, ka tsaya a wurin, kuma kar ka yi da a ture ka daga wurin. Yanzu za a zo ana mitin na manya, a kira sallah, ga musulmi ga waɗanda ba musulmi ba, a ministry ko a ma'aikata, ka samu musulmi yana jin nauyi ya tashi ya je ya sallah, kar a ce mashi mai tsatsauran ra'ayin addini. Ya yi ya zauna da wanda ba musulmi ba, da dama shi bai sallah, shi bai me bai sallah, kai kuma kana sallah, an kira sallah, lokacin sallah yayi, wai babu wanda zai ce to jama'a lokacin sallah ya kamata a yi sallah a dawo a ci gaba. Wai da kai wannan ka zama mai tsatsauran ra'ayin addini. Wannan shekartaka ce da rena wa musulmi hankali. Idan matarka ta sa hijabi, ka zama mai tsatsauran ra'ayin addini. Wai matarka ta sa hijabi. In ka aje gemu, ka zama mai tsatsauran ra'ayin addini. In ka ɗage wannan ka zama mai tsatsauran ra'ayin addini. Duk abin da sunna ta ce ka yi, kana tsoro, kana gudu, kana ce ma mai tsatsauran ra'ayin addini. Wai kai musulmi ne irin na zamani, irin musulunci da su Bush suka ba da approval sun yadda a yi, irin musuluncin da su Obama suka ba da approval sun yadda, to kai iya irin musuluncin da za ka yi kenan. Wannan wani da sakarci. Kai a matsayinka na musulmi, identity naka shine Islam. Duk inda ka shiga nuna musu kai musulmi ne. Shi yasa duk inda ka shiga kai gaskiya, kana ga musulmi da rashin gaskiya. Ka riƙe amana, a gane musulmi bai cin amana. Kana ga kana ɗiban matan banza a mota kana musulmi, baka nuna wayanda ba musulmai ba menene darajar musulunci da kimarsa. Kana haɗa kai da kai da wani da ba musulmi ba a saci kuɗin talakawa, ka ce ni musulmi ne, addini na ya hana ni in saci kuɗin talakawa, in saci kuɗin al'umma. Ka nuna identity naka. Lokacin da ka zama musulmi, lokacin da wanda ba musulmi ba zai yi sha'awar ka, ya yi sha'awar addinin ka. A kasuwa in an zo shagon ka a gane wannan shagon musulmi aka zo. Ramadan ya shigo a samu ka rage farashi. Amma mugu Allah Allah kake Ramadan ya zo, ka buɗe haƙora zaka ciji masu azumi. Ina Islam? Ina Islam yake? Wannan ƙofar ita ta jawo duk abin da musulunci ya zo da shi sai a ce tsatsauran ra'ayin addini ne. Amma in ba musulunci ya zo da shi ba, wannan ba laifi ba ne. Ko laifi ne? Ba laifi ba ne. A da Allah bari tambaye ku. A da idan mace musulma ta sa niqabi, ba kallanta ake yi ba, ta zama mai tsatsauran ra'ayi mai addini. Balle ta je airport za ta shiga jirgin sama, an rinka mata bincike na wulakanci.
Ba yarda da ita ba, ita ta'adda ce, saboda ta sa me? Ta sa niqab. Da corona ta zo ta ce kowa ma ya sa, hadda namiji. An saka ko ba saka ba? Har liman ya saka. Trump yana shugaban kasa a America, amma ya ce ya yarda matarsa ta sa niqab, a sa face mask. Yanzu tunda ba Allah ne ya ce ayi ba, ba musulunci ne ya ce ayi ba, to ba laifi ba ne. Dan tsiya tsiya ma dole sai ka saka. Amma sanda musulunci ya ce ayi, ba ma kowa da kowa ba, mata, sai aka ce tsatsauran ra'ayin addini. Da corona ta ce sai ayi, aka ce ba tsatsauran ra'ayin addini ba ne. Akwai adalci a nan? Da an ce gemu tsatsauran ra'ayin addini ne. Da labarin tambaye ku, duk yan wasan kwaikwayon Turawa da na Hollywood da na Bollywood da na Nollywood ga hadda na Kannywood suna bari gemu ko ba sa bari? An taɓa cewa ta'addanci ne? Wai saboda an san nasu ba wanda Allah ya ce a tsayar ba ne, saboda haka ba ta'addanci ba ne. Idan an ga ustazu ne da gaggen wando da gemu, sai a ce to wannan a bincike shi, akwai alamar ta'adda a ciki. Amma da zai yi kitso, ya sa singileti da gajeren wando, ya ɗauko ta shirgegen rediyo ya rataya a kafaɗa, na an masa tatu, na an masa tatu, ya tara gemu, za ka sai a ce wannan ai reggae man, this is reggae man, reggae man. Ga jibgegen takalmi, to shi wannan ba da ta'adda ba. Tun da dai nashi ba da sunan musulunci ba. Da da sunan musulunci yayi, suna abin ta'addanci. Dagaggen wando ba irin zagin da ba masa ba a duniya cewa ta'addanci ne. Sai Allah ya kawo wani shahararren mawaƙi da duk duniya ke son shi, Michael Jackson. Ƙarya nake? Michael Jackson ya wandunansa suke? Ɗagewa yake ko bari yake ja ƙasa? Duk wandunansa ɗagaggen wando ne. In ya sa baka kot kuma, dan wannan ka tabbatar da ɗage yake, sai ya sa fararen takalma da farar safa domin ka gane iya inda wannan ya tsaya. Can ni sosai. To shi ne ya zo da nashi ba cewa Allah ne ya sa shi ko Annabi Muhammadu ba, ba da sunan musulunci ba ne. Sai aka ce this is fashion. He dressed passionately. Wannan fashion ne. Daga nan za ka gane cewa saboda musulmi ya da kansa, bai da confidence, shi kansa yana tsoron identity nashi. Da wannan ne yasa duka identity na musulmi sai aka nuna ta'addanci ne. Da wani wanda ba musulmi ba zai zo ya irin wannan, tunda ba da sunan musulunci ba, ba laifi ba ne. Kenan abin da wannan yake nuna maka shine dole musulmi ku tsaya abin da Allah ya ce ku yi, manzon Allah ya ce ku yi, ku riƙe da kyau ku yi. Duk abin da wani zai faɗa ya rage nashi. Ku dai kun yi saboda wa? Ku yi saboda Allah, ku yi saboda addinin ku ne shi. Shine ma'anar fakuzha bi quwwati wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Sai Allah ya ce sa'urikum daral fasiqin. Da sanin zan gwada muku gidan fasikai. Ina ne gidan fasikan da za a gwada musu? Wasu malamai suka ce Sham, saboda nan Amalikawa suke, wanda aka tura su a lokacin su je su yake su, wanda aka ba da labarin a suratul Maida. Wasu malamai suka ce a Masar, ina inda nan Fir'auna ya baje kolin shi ya shegantaka, kenan za a sake dawo da su ina kenan Masar. Wasu malamai suka ce a da aka ce saurikum daral fasiki, gidan fasikai, wato Allah madaukin sarki zai nuna musu kafirai da suka mutu ba akan musulunci a wannan lokacin ba, za su wuce wutar jahannama. Wutar jahannama ita ce me? Ita ce darul fasiki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daidai kuma za mu dakata. In Allah ya amince ya yarda, gobe ƙarfe 4:30 daidai za mu fara darasi. Za ga Allah ya makara yau. Abin da ya faru shine ya ɗauka yau za a fara darasin tafsirin mata. Kawai da zai wanka, kawai sa babban riga ya gaba kimtsawa. Ashe ba yau za a fara ba. To wannan yasa ya sake dawowa gida, da ya dawo tsotsa ya kansa sai ya kwanta. Da bacci ya fisge shi, sai da muka buga masa waya cewa fitowa tafsiri sai a lokacin Allah madaukakin sarki ya bashi ya kwanta shi. Wannan yasa aka zo a makare. Amma yanzu har security mun saka, Allah ya haka ba za ta ƙara faruwa ba da Allah madaukakin sarki. Allah ya saka masa da alkhairi gurin da yayi wancan tafsirin da ba samu zuwa ba. In Allah ya Allah rama na raka tana ba za a rasa ta ba.
Da kuma wannan wanda aka zo ne. Tafsirin mata muna jira a buɗe tafsirin maza. A zo labari ya same ni yanzu ake aikin kafet a masallacin da za a yi tafsiri ne. Shi yasa ba a buɗe shi ba har zuwa yau. Amma muna fata zuwa gobe a buɗe. To da a buɗe tafsirin maza da daddare a masallacin, to washe gari ko kuma za mu fara tafsirin mata a masallacin. Allah ta'ala ya samu dace. Za mu kuma sanar da ku a ina ne, a wani wuri ne, a wani masallaci ne, yadda za a ba da sanarwa domin mata su ci gaba da halarta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.